To Allah na da almala, jama'a al'a'ala waɗanda suke mafi ɗaukaka. To Allah zai yabe su ya ce, lokacin da na tashi halittarsu, kuna tunawa ku mala'iku, ai cewa kuka yi a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ai musu kuka yi, kuka ce inda ma ba a halicce su ba, ba a halicce 'yan adam ba, an bar ku ku bauta ma Allah. Yace to gashi bawa na, na jarabce shi yayi hankuri. Yace to ana nufin almurada biha as-sana'u alaihim fil mala'il a'la. Yace wal ma'ana, abin da ake nufi, annallaha yusni alaihim, Allah zai yi yabo gare su fil mala'il a'la, a cikin jama'a mafi ɗaukaka. Raf'an li zikrihim, yana mai ɗaukakawa ga ambatonsu, Allah yana kambama ambatonsu, wa ila'an li sha'anihim, sa'an yana ɗaukakawa, yana girmamawa, yana kambamawa ga sha'aninsu, yana nuna wa mala'iku to ku duba ku ga bawa na irin abin da ya mini. Don haka Allah ma alfahari zai riƙa yi da su ko? To wannan alfaharin da Allah zai yi ma mala'iku da su shine salawatun min rabbihim wa rahama. Kuma haka al'amarin haƙuri yake, babu bawan da zai yi haƙuri wallahi sai ya samu babban rabo. Duk abin da aka bai wa ɗan adam, annabi ya ce ba a taɓa ba ɗan adam wata baiwa da ta kai haƙuri ba. Mu waiwaya zuwa ga sahabin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Mus'ab bin Umair, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da hadisi a littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2477, hadisi na 2478, daga Ali bin Abi Talib, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ali ke ba da labari, ya ce wata rana na zo masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fatsala a alaina Mus'ab ibn Umair, sai ga Mus'ab ɗan Umair ya hudo muna. Ya ce da ya kasance a garin Makka yana cikin mutane waɗanda sun fi kowa ni'ima, yana cikin ni'ima da baiwa da jin daɗi makura a garin Makka. Amma daga baya sai ya musulunta. Da ya musulunta, farkon al'amari sai ya ɓoye imanin shi, daga baya bayanar da imanin shi. Aka cutar da shi cutarwa wadda take mai yawa. Don haka yanzu gashi a garin Madina yana sanye da tufafi waɗanda suke sun yayyage, waɗanda an yi su ne da fata ta dabba fa, tufafi marasa kyawu, waɗanda wani sahabi ke ba da labari ya ce wallahi inda ka gane mu tare da annabi da ka ga abin ban mamaki, musamman muna tare da annabi muna tafi a muna ruwa. Ya ce da nesa in ka ji ƙamshi za ka ce tumaki ne ke tafiya, saboda warin tumaki ma suke yi. Amma fa suna nan tsaye wajen tabbatar da addinin Allah. Ni'ima ta duniya ba su san komai a cikinta ba. Annabi ya ɗaga kai ya dubi Mus'ab bin Umair, ya tuna da irin ni'imar da yake ciki. Annabi ya sunku ya kai. Fazarafat ainahu, sai ga idanuwan annabi sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Wallahi annabi kuka yake yi da ya kalli irin jarabawa wadda Allah maɗaukakin sarki ya jefa wa Mus'ab bin Umair. Amma Mus'ab ya daure ma wannan jarabawan, ya ci gaba da musuluncin shi har aka zo wajen yaƙin Uhud. Manzo Allah ya ɗauki tuta ɗaya daga cikin tutoci na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah aka miƙa ma Mus'ab. Don haka yana sahun gaba riƙe da tuta. Tafe ake, tafe ake, ana ta yaƙi. Ana cikin yaƙin fa wani kafuri ya hango Mus'ab. Yana isowa inda Mus'ab, shi kafirin nan ba abin da bai so irin kalmar la ilaha illallah. Don haka sai ya sa takobi ya sare hannun Mus'ab ɗaya, hannun da yake riƙe da tutar. Tutar ta sunkuya haka ta faɗi. Mus'ab ya ga ya bar tuta ta la ilaha illallah ta faɗi, sai caɓe ta da hannu ɗaya. Tana riƙe ga hannun dama, an datsa hannun dama, jini na ta fita.
Sai ya cabe ta da hannun hagu. Da ya cabe ta, me yake karantawa? Abin da yake karantawa a wannan lokacin, wa ma Muhammadu illa rasulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
A daidai wannan lokaci ana can ana ta yada cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka an zo an datse hannun Mus'ab. Mus'ab abin da yake faɗi, wa ma Muhammadu, annabi Muhammad bai zo ba, bai zamo ba illa rasulun face manzo. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ya yi rayuwa ya wuce, annabi Ibrahim ya yi rayuwa ya wuce, annabi Isa, haka nan manzanni sun shuɗe gabani ne. Afa in mata, shin yanzu in an ce annabi Muhammad ya mutu, aw qutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtum, za ku juya ala aqabikum, akan digaduganku ku koma ga kafirci. Kamar yana faɗin wallahi ko an kashe annabi Muhammad, Mus'ab ba zai saki tutar la ilaha illallah ba. Yana nan riƙe da wannan tutar musulunci kuma yanzu ya fara. An datse hannun dama, wa akhadha liwa'a bil yusra, sai ya riƙe tutar da hannun shi na hagu. Wannan mutumin dai bai ƙyale Mus'ab ba, ya sa takobi ya sare hannun Mus'ab ɗaya. Da ya sare hannun Mus'ab, Mus'ab ya ga tutar za ta faɗuwa, sai Mus'ab ya sa ta nan tsakankanin hamutan shi ya riƙe ta, ya hana wannan tutar ta faɗi. Abin da yake karantawa dai, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, har zuwa ƙarshen ayar. Abin da yake karatu kenan. Shi wallahi ko an kashe annabi Muhammad a cikin wannan yaƙin, wallahi musulunci yanzu ya fara. Bai damu da abin da aka aikata mishi ba. Ka duba ka ganka babu hannu ɗaya, ka duba wannan hannun babu shi, baka damu da duniyarka ba. Shi abin da yake tunani shine abin da yake gurin Allah. Wannan mutumin ya ɗauki takobi, ya ɗauki mashi, ya ga Mus'ab ya ƙi yadda wannan tutan, sai ya soka mashin ga cikin Mus'ab. Mus'ab ya faɗi, tuta ta sunkuya ta je ta faɗi. Allah ya aiko wani mala'iki ya ce ka je ka shiga suran Mus'ab, ka taɓe wannan tutan, ka ɗauke ta, kada ka bari tutan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta kai ga ƙasa. Wannan mala'ikin ya ɗauki tutar, yana riƙe da tutar, an ci gaba da yaƙi. Faja Allah nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu lahu, sai manzon Allah ya riƙa ce mishi, taqaddam ya Mus'ab, ka yo gaba, shigo gaba, matso nan, yo gaba ya kai Mus'ab. Mala'ikin nan ya ga manzon Allah bai gane ko ne na ba. Faltafata ilaihi malik, sai wannan mala'ikin ya waiwayo ya juyo zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, ya ce ya rasulullahi, ya ce lastu bi Mus'ab, ai ni ba Mus'ab ba ne. Yana faɗa ma annabi haka. Fa'arifan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu malakun uyyida bihi. Annabi ya gano cewa wallahi wannan wani mala'iki ne wa Allah ya aiko ya ƙarfafa shi da shi. Wallahi sahabbai sun ci a rayuwar Mus'ab ana ganin shi saboda talauci da yunwa, salinta fata shi ke yi kamar salintan maciji. Salinta fata shi ke yi kamar salintan maciji saboda tsananin talauci. Wanda ya wayi gari cikin ni'ima, yau ya wayi gari cikin irin wannan talaucin. Ubaid bin Umair ya ce lamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Uhudin, lokacin da manzon Allah ya jiyo daga yaƙin Uhud, ana ɗaukar gawawwaki, a ɗauki waccan gawar, marra ala Mus'ab bin Umair, manzon Allah ya shuɗe ga Mus'ab ɗan Umair.
Maqtula ala tariqihi, gashi an kashe shi yana akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na ganin gawar Mus'ab, faqara'a, sai manzon Allah ya karanta wannan ayar, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Wallahi daga cikin mu'minai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan mishi. Wa minhum, daga cikinsu, man qada nahaba, akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi sai ya sa shi aljanna. Wanda wannan Mus'ab yana cikin waɗanda sun aikata aikin da Allah ya yi rantsuwa kuma ya ɗauki alƙawalin wallahi sai ya sa su aljanna. Don haka mai son ya ga ɗan aljanna to ya dubi zuwa ga Mus'ab. Don haka ina haƙurin Mus'ab ya ƙare da Mus'ab? Kun ga ya ƙare da shi zuwa aljanna ko? Don haka wanda duk ya yi haƙuri da jarabawoyi na Allah, wallahi ba zai taɓi ba. Ƙarshen haƙurin nan ya kai shi zuwa ga aljanna, wadda ita ce abin nema ga kowane irin musulmi. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne waɗanda ake shiryarwa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Da yarda Allah a nan za mu takaita tafsirinmu na yau, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Za mu tashi aya ta 158 ko inna safa wal marwata min sha'airillah. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da yin amfani da abin da muka karanta daidai. Wanda muka karanta kuma a kan kuskure, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna, ya kuma ganar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadodinmu na wannan azumin da dai sauran ibadodinmu baki ɗaya, ya sa su kasance dalilin shiganmu aljanna. Allah ya gafarta muna, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya sa in mutuwa mu ta zo mu cika da imani. Ya sa in mutuwa mu ta zo mu cika da imani. Wannan mummunar annoba ko kuma waba'i wanda ya fuskanci duniya na coronavirus da ire-iren shi, ina roƙon Allah ya tsare mu daga gare shi. Allah ya muna shinge daga gare shi. Allah ya muna shinge daga gare shi. Allah ya tsare mu daga gare shi. Allah ya muna maganin shi. Allah ya muna maganin shi. Ina roƙon Allah ya taimaki addinin musulunci da masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke bisa doron ƙasa. Sa'annan ya hure wutar kafirci duk inda take a doron ƙasa. Waɗanda suke taimakon kafirci kuma ya shiryar da su. In ba su da rabon shirya kuma ya muna maganin su. Mara lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan mu Allah ya ƙara musu lafiya. Yaran mu waɗanda ba su da tarbiyya Allah ya shirya muna da su. Allah ya ɗora su akan tarbiyya. Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara. Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara. Allah ya rinjayar da mu akan Yahudu da Nasara. Allah ya ɗora mu akan su. Allah ya sallada mu akan su. Allah ya sallada mu akan su. Allah ya muna cikawa ta ƙwarai. Allah ya muna cikawa ta ƙwarai. Ya gafarta muna, ya sa mutuwa ita ce alkhairi gare mu. Ya sa aljanna firdausi ita ce makoman mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.